Kai mai ainihin cikakken sunanka?
Dikko Umar Radda.
Na ji an ce kai ne zababben wanda ya ci primary election a Katsina.
Ni ne zababben ɗan takara na jam'iyyar APC a jihar Katsina.
Ƙudurinka, wani irin abubuwa kake tahowa da su?
Kallo shine babban abin da ke da mahimmanci, kyakkyawan shugabanci a harkar tsaro.
Me dalilin da ya sa Gwamna Aminu Bello Masari ya tirje ya take matsayin ganin sai ka ci wannan primary election?
Ai magana ne domin yadda za a gyara jam'iyyar APC, jam'iyyar APC ta ƙara haɗin kai.
Waɗanne irin matakai ka riƙe da farko kafin ka zo wajen wannan?
Ni tsohon malamin makaranta ne, tsohon ma'aikacin banki ne, tsohon shugaban ƙaramin hukuma ne na shekaru. Na yi aiki a majalisar tarayya, na yi aiki a matsayin National Working Committee na APC na farko da aka zaɓa a jam'iyya a 2014. Na yi chief of staff, wato shugaban ma'aikatan gidan gwamnatin jihar Katsina. Na yi shugaban ƙanana da matsakaitan masana'antu na ƙasa na shekara 6.
Da kai aka gani ne ka taka rawar gani hadda da ake so sai ka zama gwamnan Katsina?
Wannan shine tausaya ma al'umma, because na yi shugaban ƙaramar hukuma wajen shekara 6.
Waɗanne irin ayyuka za ka yi mana jihar Katsina in Allah cika ma ƙudurinka?
Halin da mutane suke ciki, nike ganin akwai gudunmuwar da zan iya bada wajen fitar da mutane daga cikin wannan hali da suke ciki na rayuwa da kuma kawo zaman lafiya a jihar Katsina.
Sauran mutanen da suka fito ka kakka da su, ya kake ganin za ka yi da su? Kana ganin za su baka kai mulki cikin lafiya lau, ba za su takura ma?
Zagaya dukka gidajen 'yan takarkarin nan, na roƙi afuwa, na roƙi taimakonsu, na roƙi goyon bayansu, na nemi haɗin kansu.
Zauna da su kun yi sulhu, sun fahimce ka fahimce su?
Mafi yawancin 'yan takarkarin nan ba wanda bai ansa mani cewa ba Katsina wanda ya tsegumin cewa an yi rashin adalci.
Wacce shawara za ka ba chief security wanda suke da madafan iko ɓangaren tsaro wajen kawar da 'yan ta'adda?
Na chief security officer na jihar Katsina, abin da ya kamata mu yi shine dole sai mun yi abubuwa kusan guda uku.
Na ji kana cewa sai kun yi abubuwa guda uku, da me da me za ku yi waɗanda za ku karar da rashin tsaro a jihar Katsina?
Na farko, sai mun yi gathering intelligence, sai mun yi amfani da mutanen ke su aiki, za mu horar da su, za mu haɗa su da sojoji da 'yan sanda su yi aiki, za mu sai kayayyakin aiki, za mu sai motoci.
An kun sai motoci, sai me za ku saya?
Za mu sai motoci masu sulke, za mu ba ma'aikata irin gudunmuwar da ya kamata.